أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya gwada mana wannan rana domin mu ci gaba da karatu littafin Arba'in Nawawi, littafin da Yahaya ibn Sharaf an-Nawawi ya wallafa. To za mu tashi hadisi na 8, masu littafi sai su duba. Hadisi na 8, satin da ya wuce ko kuma karatun da muka yi na ƙarshe cikin wannan hadisi, mun tsaya ne daidai bayanin abubuwan da ya kamata a ce mutum musulmi ya tsaya ya kiyaye ga duk wani dan uwan shi, da yake duk hadisin gaba ɗaya ijmalan ne muke bayanin shi kafin mu shiga bayanin shi gaba ɗaya. Malai ce an Ibn Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yana daga cikin manya-manyan sahabbai waɗanda adda ruwaya, hasali ma shine na uku wurin ruwaya hadisai. Kuma yana daga cikin manya-manyan sahabbai waɗanda suka yi ƙaurin suna sosai wurin ruwayat na maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, shi Abdullahi bin Umar ya ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To wannan Abdullahi bin Umar yana daga cikin jerin gwanon waɗanda ake kira Abadila: Abdullahi bin Abbasin, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Mas'udin, da waɗanda mafi yawanci za ga sunansu ya zo guda, kuma lokacin su ne ƙananan sahabbai lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya rasu. Ƙala ya ce, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Wato wannan hadisin ya fara da cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu, an umurce ni. Shi da karan kai ne ya ce ni an bani umurni an uqatila nas, an ba shi umurni akan ya yaƙi mutane. Amma yaƙin mutane ya zama tuka yaƙe su bisa sababi kuma bisa haƙƙi. Duk wanda ka ci haƙƙin shi ko ƙwara guda ne, ranar kiyama za a ƙwata mashi haƙƙin shi. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku sani cewa daidai da dabba mai ƙaho ta ci amana dabba wadda bata da ƙaho, ranar kiyama sai an ƙwatan mata haƙƙinta bisa ga wadda mai ƙaho ta ci amana wadda bata da ƙaho. To balantana wani ɗan adam ƙwara guda wanda ya zalunce wani. Ya ce walau ko da zarra ƙwara guda wani ya zalunce wani, to ranar kiyama sai an ƙwatan mashi haƙƙin shi. Shi yasa manzo Allah hajjatul wada yana cikin musu wa'azi ya ce ku sani cewa tsakaninku an haramta muku zalunci, kar wanda ya ci amanar ɗan uwan shi, kar wanda ya zalunce ɗan uwan shi, ko da baki, ko da nuni, ko da magana, ko kuma da hannu, ko kuma da makami, ko makamancin haka nan. Ka ɗai ɗaga makami ga ɗan uwanka. Manzo Allah ce duk wanda ya ɗaga makami ga ɗan uwan shi to ba shi tare da mu. Bali haka samu damar da zaka iya zubar da jinin shi saboda wani dalili wanda ya haɗa ku wanda ba shi da alaka da musulunci ko ba shi da alaka da haddi. Duk wanda ka ɗaga makami ka zubar da jinin shi, shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce na farko al'ainu bil aini, ya ce hannu in ka kwaɓe ma mutum hannu shi kai ma za a cire hannunka, in ka cire ma mutum idanu, in ka cire mai kunnuwa duk za a cire naka. Shine adalci na addinin musulunci. To ko ga baki kuma shiga haƙƙi na musulunci, haƙƙin wani ga bakinka ranar kiyama yana iya zama ma matsala. Shi yasa in ka ga mutum biyu na zina, ka gan su turmi da taɓarya suna zina, musulunce ba za ka fito ka faɗa ma duniya ba, sai dai ka kira wani ya zo ya tabbatar da abin nan wanda ka gani har mutum uku. In suka gani to sannan sai ku tabbatar ma da duniya kun kama su. Duk dai abin da ake buƙata a kare mutuncin wani, kar a zubar da mutuncin wani ga rayuwa. Zama kai tattauna matsalar wani ga rayuwa, ga abin da ya ga matsalar da ya tara, ga matsalar da ya tara. Shi yasa Abdullahi bin Umar wannan sahabin ya ce ku rayu da mutane kamar ku bayi ne, kar ku rayu da mutane kamar ku Allah ne. Rayuwa da mutane kamar kai Allah ne, ka zauna ka ta kawo matsalar wani ga rayuwa, kai ka ban naka matsaloli na rayuwarka.
Har ya kai sa'ilin da kana ganin shi ɗan wuta ne ko kuma shi ɗan aljanna ko makamancin haka nan. Duk wannan ba a san su. Har ka zauna kana tattauna alkhairin wani fa makaruhi ne ga addini. Almakruhu, ka zauna ka tattauna alkhairin wani ma ba a so, saboda ka zauna ga naka mutunci kaɗai ya isa. To bale har akai sanda kake tunanin ɗaukan makami ka kashe wani jihadi. Ba wani jihadi wanda ya rage yanzu halin da ƙasar nan take ciki yanzu, saboda ba ma ƙarƙashin gwamnatin musulunci, sannan ba mu da ƙarfin da za mu iya yaƙan waɗanda ba musulman nan ba, sannan ba mu da ƙarfin yaƙan gwamnati. Yanzu ka ce ka ɗau makami, za ka ja a kashe kowa cikin musulman ƙasar duka. Sannan baka da fahimta addini, ba kai ƙarfin da za ka ɗau makami ba, sai ka jira ran da kai ka gano addini, sannan za ka iya ƙoƙarin ka tursasa wani ya gano sa'an nan. In ba a yi haka ba, to za a kai sanda za ka tara fitinar da ba za a yi mata ba. Yanzu yaƙin da aka kafa na Boko Haram, alal aƙalla ya ɗau shekara 25 ko 30 yana tafiya, yana rolling, kuma ana zuga mai wuta ta ƙasa, yana ci, ana hasa shi. Kuma tafiyar da yake, waɗanda ake kashewa, shi ko da ya zo kashe ka yana la ilaha illallah, kai ma kana la ilaha illallah. Wannan da ya zo wurin sun fito operation, suna cikin operation sai aka samu matsala, suka haɗe da wannan 'yan sa kai, sai aka kashe shi. Da aka kashe shi, sai da aka koma sai aka faɗa ma kwamanda an kashe wani, sai ce ai to ba matsala ba ce. Ko da aka kashe shi ma ya shahada, kuma wuri neman halalin shi ya mutu. Kun gano? Bisa tunani da hankali an lurar da shi cewa waɗannan da kuke kashi na cikin gari duk tsagutu ne, ba wanda an musulmi gaba ɗaya. Su yanzu duk wanda adda alaƙa da musulunci, wanda a ƙarƙashin gwamnati, yana da ga nasu fahimta yana da hakki da a kashe shi. Wannan kuma aksar zafin kai ne ya wasu yawa. In zafin kai yawa ya yawa ya hau, sai ga ran da yana ganin ma ya kamata duk wannan kowa a kashe, sai zama su ne kaɗai musulmai. Kuma musulunci bai koyar da haka ba. In ana haka da yanzu musulunci ba zai kawo gare mu ba. To shi yasa dole fa fahimta addini sai an kiyaye. In mutum ya taka sharaɗi 10, duk inda kuka ga an samu matsala ta lalacewa kashe jama'a ko ba kashe jama'a ba, kauce ma aƙida, ɗaukar ra'ayi, to mutum bai fahimci abu 10 ba, ya samu su jahilci. Na farko, ya jahilci Ƙur'ani da sunna, alƙur'anu awwalan, sannan as-sunna na biyu. Gaba ɗaya bai fahimci Ƙur'ani me Allah yake magana da ayoyin da ya karanta suwa ba, ko bai fahimci hadisi ba. Kamar irin wannan hadisin, dan in ka zo ka zauna da irin su masu kashe mutanen nan, zai ce ma ai an ce an umurce ni da in kashe mutane sai sun tabbatar da Allah, sun yi kaza, sun yi kaza, amma sauran shari'a ta musulunci babu ta. To shi yasa yakan jama'a, zubar da jinin musulmi na daga cikin mafi hatsari ga rayuwa. Shi yasa kuma babu fitina irin kashe mutum kwara guda. Shi yasa Allah ya ce duk wanda ya kashe mumini kwara guda, kama ya ce kama annahu qatala an-nasa jami'a, kaman ya kashe mutane ne gaba ɗaya. Ka kashe mutum mumini guda kamar ka kashe jama'a ne dudduka. Yanzu nan masallacin mu yi musharakanta mu kashe mutum guda, duka mu mu haɗa hannu da bakinmu da maganarmu da hannuwanmu, to ran nan ƙwara guda da aka zubar, duk wanda a masallacin nan sai an kashe shi. Gari guda su kashe mutum guda ga haƙƙin musulunci, in dai kowa ya sa hannu, kowa sai an kashe garin nan fa, saboda rayuwa na da daraja da muhimmanci ga addinin musulunci. In ka zuban mashi da jini, wannan wurin faɗa ka yanka mai wuƙa, jini ya fita ga jikin shi, jinin nan da ya ɗiga, ranar kiyama sai Allah ya tambaye ka ya aka yi ka zuban ma da bawa jini? Allah ya haɗa shi lafiya kalau, ka yanka jinin nan nashi. Ku yi faɗa ka buge mai baki, ka buge mai hanci, wallahi duk za a yi tambaya kiyama, duka sai an bincika. Duk faɗan da aka yi makaranta ka zuban mai da jini, wallahi sai Allah ya bincike su ɗaya bayan ɗaya. Awwalu ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati ad-dima. Abinda za a fara kiyama, hisabi kiyama, ranar kiyama, jinin da kowa ya zuban ma da wani. In ka fasa mai baki, kiyama bakin zai zo yana zubar da jini. Wanda ka yanka, wanda ka harbe ma ciki, wanda ka harbe ma kai kafa, zai tashi da wannan jinin ga cikin shi yana zuba, zai zo gaban Allah ya kamo wanda ya zuban mai da jini ya tambaye Allah ga wani ya kashe ni, ba san laifin da na mai ba. Wannan da ya zo yana bayani ce ya kashe mutane babu adadi. Da aka tambayi ce shi wallahi bai san adadin mutanen da ya harba suka mutu ba. Kuma shi da yi ba shi adda asalin matsala ba. Wallahi duk kashe-kashen da kuka gana, asalin matsalar ba su ba ne, wayanda ke ɗaukar nauyin su ne matsala. Bindin macijin ne ke banna kan na can na yawo yana kula da masu bindin macijin na buge mutane. Haka ake ta mana, saboda su an koyar da hankalinsu cewa waɗannan da ke rayuwa cikin gari duk ku kashe su, saboda su suna da fahimta wadda ba irin taku ba. Shi yasa addini ba a ɗaukan shi ga littafi, sannan ba a ɗaukan addini ga waɗanda ba su cancanta a ɗauka gare su ba.
Saboda masu bibiye a littafi suna karanta irin wannan hadisan. In suka karanta irin waɗannan hadisan, sai su ga ya kamata fa duk inda aka shiga a fara kashe jama'a. Kuma duk wanda zai kashe ka, shi musulmi, kai musulmi, sai ka rasa wane ne na gaskiya cikin ku, saboda bala'in da aka koyar da hankalin shi akan shi. To shi Abdullahi bin Umar wurin bayani ya ce, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma sai sun tabbatar da Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wa yuqimus salata, bayan sun yi la ilaha illallah, sun tabbatar da Annabi Muhammadu, sannan su tsaye da sallah. Wannan yana daga cikin wajibban sharuɗan da in ka taka ka bar musulunci. In dai ka taka sharaɗin la ilaha illallah, ba musulmi kake ba. In ka taka sharaɗin Annabi Muhammad, ba musulmi kake ba. Sannan in ka taka sharaɗin baka sallah, shi ma ba musulmi kake ba. Uku kenan. Na farko la ilaha illallah, baka haɗa Allah da kowa ba, baka biɗa taimako, ceto ga kowa sai ga Allah. Sannan kai baka haɗu boka ba, baka biɗi taimako da kowa da komi ga kowa ba, kai dai ga Allah ka dogara. Annabi Muhammadu baka da wani wanda an makamancin shi, kai gare ka yafi kowa, amma bai kai ga Allah ba. Sannan kai ga naka sharaɗi, Annabi Muhammadu yana daga cikin mafi a'ala daga cikin mutane, ba wanda ya kai gare, amma duk a'alar da ya kai bai kai matakin da Allah yake ba. Shi yasa ko ga wurin lafazi faɗa cewa dan Annabi, wannan shirka ce kuma, saboda ka haɗa Allah da Annabi. Haɗa Allah da Annabi wurin bauta shine shirka. Haɗa Allah da Annabi wurin girmamawa ba laifi ba ne. Ka ce Allah ya fi kowa sannan Annabi, wannan wurin girmamawa ba kai laifi ba. Amma haɗa Allah da Annabi wurin bauta shine shirka, saboda ka ce dan Allah, Allahu shi ya yi kowa, saboda haka shi kaɗai za a rantse da shi. Amma cewa Annabi, Annabi abdan, shi bawa ne. To duk wanda zai tunanin ba a kwacce ana rantsuwa da Annabi, a ce dan Annabi, ya ɗau Annabi ba bawa ba, ya mai da shi ga Allah. Kun fahimta? Watan dole sai an rarraba su gida biyu. Duk wanda zai ce baka son Annabi, wannan duk ya rage lashe. Watan dole sai ka fahimci wasu ƙa'idoji na shari'a da in baka kiyaye su ba, za ka samu matsala ga addininka. Masu wurin rantsuwa dan Allah, cewa dan Annabi, wannan shirka ce. Sannan wurin rantsuwa shi ma sai an kiyaye. Duk da haka nan, in ka zo cewa in za ka rantse, wala Allah ka ce wallahi, tallahi, billahi, thumma tallahi wa rabbul ka'aba, wannan duka rantsuwa khalas ba ta da matsala. Amma karawa da abin da Hausawa ke karawa don kuduran dan hayatin, wannan shirka ne. Kuduran, ka rantse da kaddara. Kaddara bi nafsiha ba ta isa ta yi abu ba tare da mai kula da kaddara ba. Kun fahimci inda aka yi? Cewa kuma hayatin, ka rantse da rayuwa. Rayuwa ita ba ita a ita ba, Allah a ita. Saboda haka to wanda ya rayuwa ya yi kudiran, ya yi Annabi, da shi kadai za ka rantse. Amma shi Allah da kowa zai iya rantsuwa. Allah ya rantse wa shamsi wa duhaha wal laili, ya rantse da lail, ya rantse wal asri. Wannan duka rantsuwa ce Allah yi da kanshi, wawul qasmi ne wannan. Allah ya sa muna tare. To dole wurin rantsuwa shi ma sai ka kiyaye. Manzo Allah ma sai ka kiyaye abubuwan da da yawa ba a hada shi tare da wasu. Sannan wa yuqimus sala, sannan kuma dole sai ka tsaye da sallah. In baka tsaye da sallah, musuluncin ka bai tsayi ba har yanzu. To sai ce wa yu'ti zakka, sannan dole sai ka ba da zakka. Zakka daga irin nisabi da abun da addinin musulunci ya sa mata, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya kawo cikin Qur'ani da Sunna, wanda aka tabbatar da daidai adadin da in an kai za a biya zakka, to daidai wannan ya zama wajibi mutum ya biya ta. Amma ga wanda bai kai ba, zakka bata wajaba gare shi ba. Amma wanda ya kai, in bai fitar ba, to shi kuma daga nan haƙƙi ya fara hawa kan shi. Inda a ce duk waɗannan masu kuɗin da muka tara suna biyan zakka wanda ya kamata, to da yanzu abubuwa da yawa namu da ake tafiya, talaka ma ga gari sai yayi wahala. Saboda muna da isasshen arzikin da muka tara, muna da gold da diamond, muna da arzikin da duk duniya ba duk ƙasa ta tara arzikin mu ba. Kashi 100 na arzikin ƙasa wanda muke da shi yanzu, cikin kashi 100, kashi 13 ne ke yawo cikin jama'a. Kashi 13 da ke yawo cikin jama'a na tattalin arzikin Najeriya yana gudana ne, kashi 10 yana gudana ne tsakanin masu kuɗi da 'yan siyasa. Kashi 3 shi ke yawo tsakankanin talakawa.
Shi yasa akwai kuɗin da ya an faɗi sai ka tunanin ga hankalinka babu su ga duniya. Amma akwai wani na can ya dankare su cikin ƙasa ya ajiye. Yana iya siyan motoci a musu cikin underground ya tura su, bai san inda za shi da su ba. Kuma wallahi da Allah ya tashi jarabta bayan Allah nan sai ya ba su kuɗin, amma ba a san ya za a yi da su ba. Haka aka ba su kuɗin. Daga wanda sai yawo kawai, jirgi zai ta yawo har ya kashe kuɗin. Sai wanda aka ba siyan gidaje, sai wanda aka ba siyan mota. Kai, akwai wanda wallahi har musamman ya ce a yi mai odan macizai daga America, aka musu jirgi guda aka kawo mai. Wallahi jirgi duk macizai aka kawo mai. Aka kawo mai macizai mota guda, aka kawo mai kunami mota guda. Kunami duk maciji kwara guda. Wannan ba wai labari ne wanda bai ya tabbata. Da aka kawo mai macizan nan mota guda, duk maciji guda yana iya miliyan 8. Kawai kiyonsu zai ba abin da zai yi da su. Bai san me zai da kuɗin ba. Malam, ga abubuwan mu da yawa ba taimako duka tsakaninmu. Masu kuɗin mu su an marowatan mu, talakawan mu azzalumman mu. Don haka muke. Mai kuɗi marowaci ne, ba wanda zai iya ba ko sisi. Ga kuɗin ya tara, kuna gani ba za ku ci ba. In ya tashi muku kyauta, zai muku kyautar ku tafi ku mutu. Ga matsalar ku, ga inda ya kawo muku maganinta. Haka suke mana. Sai a gama kashe ku duka, a kashe muku mutum 20, sai zo muku da buhun tirela shinkafa. Ba shi ba ne matsalar ku. Ba ku ce yunwa kuke fama da ita ba, dama an mai da ku 'yan yunwa. In aka matse mu, talauci ya ma kowa yawa, ya zama tun naira 20 na baka shawa, aka matse ka ga bango, to dole ya an baka 5,000, duk wanda aka baka shawara sai ka zaba, saboda 5,000 ka gansu kamar sakowa suke daga sama. Kafin ma su zo ya ci bashi. Kaga duk inda aka ga zai samu kuɗi can zai, duk rashin gaske shi bai da matsala. To ina batun fidda zakka ga mutanen nan? Ga talakawa barayi, azzalumai muku talaka. Akwai abubuwan da shugaban ƙasa bai da alaƙa da su, bai san su ba. Watan muhimmancin raba state government, federal government, local government guda ukun nan, an raba su ne saboda wani ɓangare na muhimmanci na talaka. Raba su da aka yanzu, duk matsalar da ka samu yanzu ba matsalar federal government, matsalar local government za ka fara kuka da ita. Amma akwai matsalar da taka ce talaka. Saboda shi talaka da ka gani mutum ne mugun mugun kasalalle. Hanyar shi bata da kyau, garin shi ake kashi, yunwa yake fama da ita, amma kowa bai ganin laifin kowa, laifin shugaban shi ne. Haka talaka yake. Gafa hanyar su ta lalace, ba su iya gyara ta duk garin, sai a kama ganin lahin gwamnansu. Gwamnansu da bai ko san zaman garin cikin state ɗin ba. An shigo fa an harbe su, an kashe fa, amma sun fara kuka laifin APC ne, lokacin PDP ba a kashe mu. Me APC ta yi? Kashe-kashe bai da alaƙar PDP ko APC. Illa dai talaka shi ne har yau bai gano inda aka yi ba. Kuma a gama kukan nan da kuka ga muna wahala yanzu, ba kowa ya ji a jikin shi ba? Kowa ya ji a jikin shi, don kowa na ansa kebura, in ji Bahaushe. Wallahi kebura nan da kuka ga ana ansa, da an zagayo ta tenuwa sai an sake zaɓen wanda zai ƙara gana mana azaba. Saboda za a sauko da 10,000 10, 20,000, saboda talakan Najeriya kamar kaza ne, in ka watsa cizi ko guba ka sa sai ya ci. Don haka muke. Tun yanzu ba an fara yaƙin canza fati ba? Tun yanzu an fara. Kaga ɗayan na hauka ya rinci da Allah shi sai ya canza fati, don waga fati bata bashi kuɗi ba, har ya canza fati. Wasu su kuma alhalin ƴan uwan shi suna can cikin matsalolin da ƙasa ma sun kasa zama. Sai talaka in ma ya gano maciyata kuke yan wahala, bai ba ku kuɗi, sai raba muku taliya. Bara akwai wanda aka yi raba ma jikka kilin, wai a baka jikka kilin ka yi zaɓe. Ɗan Najeriya ɗaya adda wanka. Allah ya sa mu dace. Ya ce wa yu'tu zakka. To kaga manyan ba su fitar da kuɗi wanda ya kamata na zakka. Ko da sun yi zakka ta sheri suke. In zai fitar da miliyan 50 zakka, yana iya ɗaukan wata 5 yana fitar da ita. Sai ya fito bakin garka 500 500 ga aljihu, kwa gitto a bashi har su ƙare. Kowa bai amfana ba, ba wanda kuma ya ji daɗin kuɗin, har shi har su. In a ce zakka za a yi miliyan 50 ne, sai ya ɗauko muku miliyan 10, ya samu matashi 10 Ya ba kowa miliyan 5-5, ya ce ku je ku ja jari. Duk shekara ya ba mutum biyar, mutum 10 miliyan 5 su ja jari. Cikin mutum 10 ɗin nan, a cire mutum biyar sun lalace, biyar sun samu jari. Wata shekara su biyar su fitar da zakka, shi ya fitar da zakka, mutum shida. Garin ko da ake shekara 10 kowa ya kuɗi. Shi ke na fa. Amma ba za su yi ba. In ka matsa mai ma sai je so muku buhuhuwa na gari, sai a kama aka muku kwano-kwano buhun gari. Dama yan ciya kuke yi. Na zakka take nan? Ba zakka a nan gaskiya. Kuma ko su talakawan haddasu. In yanzu ka bashi miliyan 5 ya yi kuɗi, ko garkakka bai sake bi. Kuma duk shi yana sai ya haɗa musu azzalumi kake. Shi haka yake. Talakan Najeriya babban matsalar ciki nan shi ko ba inda zaka taimake sai ya ga laifinka. Wannan fa taimaka mai yi, da ya gama taimakon shi ya kai shi wurin shi, ya ba shi kuɗi, ya mai aure, ya ba shi komai. Wala da ya tashi ya je aka haɗa baki aka ma mai gidan magani ya haukace. Bayan fa sun haukatar da shi, sai suka dawo suka kama cewa ai matsala ya samu, aka mai sata kuɗi ta banki sai ya haukace. Suka kama yaɗawa cikin gari ga matsalar da yake fama da ita. Talaka kai gudu, don duk inda ka haɗu da mai kuɗin ƙasar Najeriya faɗa kuke da shi, saboda gani kake ya ci amana ka, bai baka kuɗin da ya tara ba. Shi ko kullum gani yake kai matsala gare ka. Haka muke da masu kuɗi. Duk majalisa suna ɓacin mai kuɗi yau. Sai a zauna a ta yayyaka ta ganin laifin shi. Da ya gitta da mota a ce min hikin Allah. Ya yi kaza, ɓarawon siyasa ne, ya yi kaza, a talaka mai sharri. Haka aka yi da wasu, da ya gitto ya wuce sai ya ga alamun kamar shi suka magana da mota, dan da ya zo ya ɗan watsa musu ƙura. Sai ya yi ribas ya dawo, sai ya faka, sai ya sauka. Sai ce, "Na san magana ta kuke." Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, "Lallai magana ka muke." Ya ce, "Kuma na tabbatar da zagi na kuka yi ba yabo na kuka yi ba." Ya ce, "Wallahi zagin ka muka yi." Sai ce musu, "In a ce ku ne matsayina yanzu da nike, ga mota, ga gida, ga kuma, ya za ku yi da rayuwarku?" Kowa fara kawo mai labarin da zai fara kawo mai abun da zai ce, "Wallahi ni na tara kuɗi," har ma wanda ya ce, "Ni aka yi wallahi ko motar gaban hawa zan siyi wadda ta hita." Sai da ya gama ya ce musu, "To, kun ce ban ba ku kuɗi ba, na ci amana ku, shi ya ku nake zama?" Suka ce. Ya ce, "To, shawara nake buƙatar ku. Akwai wani wanda nake sai in ba, in fitar da zakka, in ba miliyan 10, wani tsoho ne cikin shi ya ja jari." Ko wani su ya taso baki, wallahi kakka ba shi su. In ka ba shi su, na harko tsoho na, iyali ya mai yawa, ga bashi, sannan cewa ɗai zai yi noma, sannan irin wannan tsoho mi zai da kuɗi, bai san daɗin kuɗi ba. Kakka ba shi kuɗi yanzu. Ko ba shi za kai, ka samu mota wadda ake ja haka, a kori kura, ka sai mai ka bashi. Sauran kuɗin nan ka aje abinka, mu shawarar da muka baka kenan. Sai ce, "To dama tsohon nan da zan ba kuɗi, tsohi ne guda biyar kuma duk uwayenku ne. Sannan bayan uwayenku ne, in na ba su, ku kanku na so in ba ku ko miliyan 5-5 ku ja jari." Sai ɗaya ce, "To ina da magana." Sai fara gyara. Ta ce, "Ai shi dama cikin magana baka ji na ce ko kala ba. Ni wace ku bace ku ba." Allah ya sa mu dace. Wata malam Allah ya yi ma kuɗi ni'ima. Tunda manzo Allah da kai ne ya ce, "Ya Allah, ka bani kuɗi waɗanda za amfana da su." To arziki ni'ima ce ga rayuwa, amma wata rana fitina ce. Amma dai duk wanda yake Allah ya baka su ka ci alkhairin su, yafi a baka sto. In aka baka sto ka ta tarawa baka iya ci, amma in aka baka kana ci, sun fi zama ni'ima gare ka. Sannan su kuɗi Allah ya ba da su ne ga bawa don ya gode mashi da su, ba don ya tara ba. Ana godiya ga Allah ga kuɗi in Allah ya yi azurta ka da kuɗi. Allah ya sa mu dace. Duk za ka roƙo, "Ya Allah, ka bani arziki wanda za amfana da shi duniya da lahira." In ka ce Allah ya baka arziki ka matsa, sai a baka arzikin a hana ma cin shi. Amma ka roƙa, "Ya Allah, ka ban arzikin da zan amfanar da kaina da shi duniya kuma da lahira ta." Mafi alkhairin arziki kenan. In ba haka ba kuma ga kuɗin an tara ba za ka iya ba, tunda ko ya sa ma talauci ga idanunka. Kwanan baya na ga wanda ya ji satan kuɗi, ko da aka duba account ɗin shi yana da kuɗin da in Allah ya so Duk ɗan Najeriya na iya samun miliyan 5 5 cikin kuɗin da ya tara, kuma ya je satan wasu kuɗi. Kaga talauci ne Allah ya sa mai ga idanu, aka ta gwada mai za su ƙare, ya je ya ebo ya tara. Kuma fa duk wannan biliyan guda, miliyan kusan dubu ɗari nawa a cikinta, biliyan guda fa shi kaɗai ƙwara guda gare ka yau kana iya shekara 10 in dai kana ci kaɗan kaɗan baka cinye kuɗin nan ba. Amma akwai wanda yana da su ga account ya tara, bai san me zai yi da su ba. Zalu zuciya ta bushe, babu rahama cikin masu kuɗin mu yanzu. Su manyan mu ba a kubatu, ba a kubatu. Allah ya sha mu dace. Ya ce wa yu'tu zakka, sannan kuma su ba da zakka in Allah ya kai ka lokacin da kaka iya fitar da zakka. Kimanin kuɗin da suka sa na bana shekara kusan miliyan 13 ne go? Miliyan 13 ne da 'yan kwabar ba sama. Kuɗin da in ka tara su za ka iya fitar da zakka a kansu. Amma ya danganta daga kuɗin, shin tsaba kuɗi ne ko kuma kadara ce ko noma ne, ya danganta daga abin da ka samu. In ka lissafa ka ga abin nan sai ka fitar. Amma abin da aka fi so ga zakka, in za ka fitar, ka samu mutum guda talaka ko matashi ka mai aure. Wala ka taimaka. Ka taimaka. Wala ka taimaka. Allah ana haka kuma ana zai taimaka ma addini sosai. Dan na san mai kuɗin da wuraren Jordan ne, in aka zo duk shekara sai ya tambaye su ga shi ya ga taku wani na wanda ya takura muku da kuwa, da an faɗa mai sai mai aure. Kuma wallahi cikin ikon Allah shekara kusan 10 ba wanda ya ma aure ci gaba da kuwa. Dan akwai wanda ma kullun da safe in ya fito sai an ji yana wushirwa, ai shi wani na wance shi ya saba gani ka. Wallahi da aka mai aure satin farko yayi, sati na biyu ba a ji shi ba, shikenan ta mutu, ba a ƙara jin kuwa shi ba. To a haɗa shi da kura ya isa ya kuwa kuwa. Fa idza fa'alu zalika, in sun aikata wa da aka sa su, su la ilaha illallah, sun tabbatar da Annabi Muhammadu, sun tsaye da sallah, sun ba da zakka, sun kiyaye kenan. In mutum ya taka sharaɗi guda cikin waɗannan, shi adda suna kafiri. Amma ya taka sharaɗi bisa da gangan kuma ya ce ya taka ko kuma ya inkari, wannan shine kafiri. Amma wanda ya taka sharaɗi bai ba da zakka ba, ba da inkari ba, kawai dai shi ba zai bada ba ne, wannan ba a kiran shi kafiri. Kun gano? Saboda za a mai uzurin jahilci ko rashin niyya ko rashin sani, duk ana ta ɗaga mai kafa a kansu. Kaga mai kuɗin shi ya ku ba ƙauyen, mai kuɗin shi ya ku mai noma, in bai fitar da zakka ba ku sa mai a sharɗin kafirci, kuma uzurin jahilci. Kun fahimci da aka yi? In ka danna mai a sharɗin kafirci, ka fitar da shi musulunci duka. Zakat dama in ya fita musulunci ba zai bada ba, amma bai da ilimin sani. Amma da za ku sanar da shi ya ce ya sani, illa dai kawai dai bai ko kuma wallahi bata wajaba ba, wannan shine kafiri. Ko kuma wanda bai tsaye da sallah ba, wanda bai tsaye da sallah ba, in bai sallar isha'i ba yanzu da gangan ya ce ba zai yi ba, wannan shine kafiri. Amma wanda bai yi ba bisa jahilci, bai san sharuɗanta ba, bai san wajabcinta ba, sannan yana da uzurin rashin lafiya ko yana da uzurin mantuwa, wannan duk ba kafuri ba ne. Allah ya sa kun gano. Wanda ya malaria ya kwanta har ya tashi bai yi sallah ko guda ba, wallahi yana da lahi ga Allah. Da yawa in sun kwanta ba su sallah, gani yake na da uzurin malaria. Wallahi malaria ba uzuri ta ga Allah ba. Malaria in babu ga estimatedly babu malaria da ka fitar da hankalinka sai typhoid. Typhoid ita in ba kai sallah dan ta ba, wala Allah hankalinka ya daga ko ka yi bacci, amma malaria ba ta hana sallah. Da yawa in ya kwanta ba zai ƙara arwalla da sallah ba sai ran da ya miƙe. Uzuri ne guda, ban da lahiya. Ba a ce ka miƙe ka yi ta tsaye ba, ka kwanta. Ni na san wanda komi bai iya motsawa sai idanu waɗanga blinking ɗinsu kawai zai iya, sai yatsu. Duk lokacin sallah sai ya ɗaga hannu, an ga hannu ne ya yi haka, alamun ya miƙe tsaye, ya yi haka ya yi ruku'i, ya yi haka ya yi sujuda. Shi fa ko ƙafa bai iya motsawa, daga waɗannan sai idanu ka iya motsawa, amma sai an ga hannun shi yana kwance. Kai sai da aka yi ran da zai mutu, hannun shi ɗaya aka ga ya yi haka, ya dukar da shi, ya saukar da shi, alamun sallah yake. In ya gama sai a ga ya shimfiɗar da hannun shi. Nan garin aka yi bayani sa ba, ku bincika tarihi mana. Haka kawai za a ga hannun shi ya miƙe.
Wai bale kai da malaria ko kuwa aka sai ka riga kowa fita. Kai an baka sallah, kai an baka sallah. Ba shi kai an baka sallah. Dole fa wasu abubuwa wallahi sai an auna tsakanin hankali da ibada. Saboda yana iya magana, zaka iya magantawa, baki na iya sallah. Allahu akbar, kana sallah. In kana kwance zaka iya kwance ɗin ka daga ka yi. In baka iya kai a zaunar da kai, Allahu akbar, kai haka, kai ruku'i, Allahu akbar, kai sujuda, Allahu akbar, haka ɗau. To mara lafiya ya fi buƙata alaka da Allah fiye da wanda Allah ya lau. Amma mara lafiya ya fi nisa ga Allah fiye da wanda Allah ya lau. Dan mara lafiya uzuri zai fara ba kanshi, wallahi shi yana da uzuri bai sallah duka, zai dakatar da ita. Wai har ya kai sanda mutum fa ba komi ba, kawai just buki ne aka buga, sai ce wallahi ina da uzuri, ko Allah ya san da bukin ganau ba sai na yi sallah ba. Na ji wanda da kai ne ce ya rantse da Allah shi sallah gaba sai ya tabarin ko Allah ya san yana da uzuri yau. Kai ka ce Allah ga dan uwan baba na ko dan uwan ƙaunati da zai mai gaba kana dai haka suke da wannan matsala. Duk wanda bai sallah ba dan boki ya shiga hukuncin da aka daura. To in sun yi haka fa jinin su ya tsirata daga gare ni. Yace dima'ahum, jinin su, wa amwalahum, da kuɗaɗen su. In ta kama a zubar da jini, in jihadi ya kama. Jihadi bai kamawa sai hali wasu abubuwa sun wakana. In an farmake ku, to an ba ku dama kowa ya ɗau makami ne shirya. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa bir ribatil khairi turhibuna bihi aduwakum. In bala'i ya kama an farmake ku, ba ku zama ku ce ku peace kuke so. Kuna jin an ce ga wasu sun shigo garin ku, ku musulmai, to an ba ku dama kowa ya ɗau makami ya tsaya bakin garka ta ya kare mutuncin shi. Yanzu mutane rayuwa kamar ta dabba suke. A ƙwanƙwasa ma a ce kawo matarka ka miƙa, a ƙwanƙwasa ma a ce kawo ƙanwarka ka miƙa, a ce kwanta ka kwanta a yanka. Wani irin wawa kake? Wala ƙarshen wawanci ne wannan. Kai duk bala'i fa ba zan mutu kamar tunkiya ba fa. Ko tunkiya sai an ɗaure ta, to sai a ce zo ka kwanta fa, sai zo ɗaya gilma wuya sai a yanke shi fa. Wallahi wannan kamar ko dabba albarka wani abu. Kuma haka ake ma da yawa daga cikin talakawan mu fa. In aka zo ko da an kashe ka, baka mutu dabba ba, ka mutu jarumi. Shine magana. Akwai wanda fa da kwankwasawa wace wa alaikum salam, fito da matarka, wai kuka fara musu, ku yi haƙuri. Wala duk da haka ya buɗe ƙofa fa ya turo matar shi, wai wawa ne fa. Ina har a jefa matar shi ta sati 2 ko sati 3 fa, wai yana nan gida yana kuka. Addu'a yake. Addu'a tana bayan kun ɗau makami. Har manzo Allah in za a je yaƙi da takobin shi ya shirya. Yanzu ya an shigo yaƙi ya yawa garin nan, sai a ce ku je ku yi kunuti. Kunuti Allah zai sako da mala'iku su kama muku yaƙi? Kawai kowa shirya makami, da an shigo kawai a fashe, shikenan. Watan su masu kisa da shugabanni su ji tsoron talaka zai hasala. Akwai ran da za a kai ƙarshe duka, in tura ta kai bango to kowa zai kuka. Wallahi za a bari kawai za a kowa zai gane kuran shi. Har malam Ibn Taymiyya na ba kula isar da aka kama, suka ce sai da suka ga ya kwance a mama rigar shi da rawanin shi, ya ɗaure kunkurin shi, suka ce sai ɗalibin shi Abdurrahman ibn Mahdi ya ce sai na ga Ibn Taymiyya ya juyo igwa ya ja ya harba, ya ce mu fita wurin jihadi, ba batun zama gida, karatu ya ƙare, yanzu jihadi za a fara. Uthman ibn Fodiyo haka shi ma yi, da sarki Yumba ya matsa mai bala'i ya kai tura ta kai bango ya sauka Nijar, aka fara kashe ɗaliban shi ana rufe, ya ce kai wallahi yanzu karatu ya ƙare, aka rufe littafi, ya ce ku ɗau jihadi. Aka koma jihadi, dole haka aka koma. Sai da aka kai Uthman ibn Fodio ya kafa daular musulunci da bala'i da karatu da komi, da saboda bala'in yayi yawa. To haka duran da tura ta kai matalaka bango, wala kowa zai riƙa makami, sai bala'i ya haɗe kawai, sai yaƙi ya kaure. Algeria haka ta koma, Lebanon ta taɓa zama haka, har Saudiya ta taɓa zama wannan matsalar, kowa ya riƙa makami. Yanzu aka zo misali irin wuraren Algeria, akwai wurin da kowa sarki ne, gangsters kowa. Ina ganin na kai babba zan da su ce to kun zan yara na, ku riƙa bindiga ku. Sai ka kimanin yaran nan na bayan nan kowa ya fito, dan yaro ɗaya ragaye da jigida ta ya fito yana shan shayi. Ka sa ku yi faɗa? A ba ku faɗa. Dan ka san in ka ja shi faɗa, kai da bindiga shi da bindiga, doka ta mutu, shikenan kowa zai ɗau makami a ta kashe kashe. In ta ɓaci dole sai an ɗau makami, wani halin da zai kai. Dan wallahi akwai yanzu an kusa kai turar da kowa zai ɗau makami kai a haɗe duka in bala'in yayi yawa. Saboda a ce a cin muku wani bala'i ne tara.
In fa aka tattara ku, sai a haɗa kuri guda, a haɗa mutum 50, 'yan yaran da ko kai kaɗai ka tuɓe kana buge 10 cikinsu, sai ya zo ya kama kai ta baka kashi ba dalilin komi. Wallahi gara wanda zai kashe ka wata da wanda zai wulaƙanta kai kashe ka. Wai saboda fa sai da aka haɗa kusan mutum 10,000 saboda mace guda an cire mata zani tsakiyar kasuwa, ta ce wa mu'tasima, sai ce wannan kiran da ta yi wa mu'tasima, wa zai kawo mun ɗaukar fansa? Ya ce wallahi sai an tadda yaƙi kan wannan. Kusan mutum 10,000 runduna aka haɗa ta yaƙi. To bale yanzu, yanzu da su wannan barayi suka shigo, wasu kawai raping ɗin mata suka shigo yi. Kawai wanda zai aiko ma takarda, ya aure yakka, ga sadaki nan 10,000 ya aiko, shikenan. Wannan ya turo mai takarda ce wallahi ina neman alfarma gare ka, yakka ta haihu garan ɗan ɗanka na sa mai suna wani, don Allah ka taimaka ka sa mai albarka. Uban aka aiko mai yashi fa ta haihu, shi ga hannun kidnapper, ya sa mai albarka. Wani takaici ne wannan. Duk da haka talaka fa me yake jira? Wai jira yake saran da aka sako aka kawo mai taimako. Taimako ta ina? Dole musulunci ba abun wasa ba ne wallahi. In ta kama dole jihadi za a kama, ba wanda za a yi. Wato Allah da ya tashi gwada ma Annabi Suleiman yana da ƙarfi. Da Annabi Suleiman ya dawo, rundunar yaƙi aka haɗa. Annabi Suleiman sai ya dawo, ga runduna an haɗa, ga komai, ya cimma wata runduna mai ƙarfi, ya ƙara dawowa baya. Allah ta ce mai irji ilaihim, ce koma zuwa gare su, falana tiyannahum bi junudin la qibala lahum, za mu so musu da sojojin da ba a taɓa tara irinsu ba. Sai da ko Allah ya gwada musu ƙarfin iko da abin da zai iya. Ka'idin kenan. Sahabbai haka suka fara, da aka zo kaɗan kaɗan ba a yaƙi, aka fara azabtar da su, a kashe su. Ranar da aka saukar da su hijira, suka yi hijira, aka zo kwana 2 sai manzo Allah ce to an ba ku dama ku haɗa kayanku, ku ɗau makamai a fita wurin jihadi. Sai ga shi ɗaya kowa ya ɗau makami. Ranar aka fara yaƙin Badar. Da aka gama yaƙin Badar sai aka yi wato abu biyu ake haɗawa. Mutum ne ke buƙatar kuɗi yau, sai aka gan shi cikin masallaci kullum sallah yake. Da aka tambayi me kake masallaci, shi wallahi kuɗi ɗaya yake buƙata. Bai san hanyar sana'a, bai san hanyar kasuwa ba. Mahaukaci ne ko yana da hankali? Mahaukaci ne. To kamar haka muke, a kashe ku sai a ce ku je masallaci ku yi kunuti. Kunuti ba abin da za ta muku in dai ba ku riƙa abin da za ku riƙe kanku ba. Wato akwai akhdhu bil asbab, at-tawakkul ala Allah sharadi biyu gare: an tatawakkal ala Allah ka wa an tatawakkal ala al-asbabi ka annahu kulla shay, wa an tatawakkal ala Allah ka annaha laysat bi shay. Ka'idar tawakkali a biyu gare: kai tawakkali da Allah, kai tawakkali da sababi farko, kamar sababin nan ya fi komai. Ka fita kasuwa tun ƙarfe 7, ka sa kaya na kasuwanci, ka gyara hullarka, ka shirya komi, ka buɗe shago ka zauna, sannan ka fake kwashigo da wasa da dariya ku yi kasuwanci ya sai ya wuce. In ɗan salafiya kake ba ruwanka, haɗin shi ya zo sai ya wuce, shikenan. Kasuwanci kuka zo ba addini ba. Na biyu, tawakkalin da kai da Allah, shigar da kai kai addu'a, sannan kai tawakkali da Allah kamar wannan sauyin ba komai ba ne. Haka ake fa. Mutum da ya shigo sai ya kawo kuɗi gaban nan ɗin shi, ya shiga kasuwa kuma bandur haka ya sa. Aka ce wani ka ɗauke? Ce a'a, na tawakkali da Allah. Akwai tawakkali da Allah nan? Hauka ta shiga. Kai addu'a, kana gama addu'a, Allahumma inni ka kare ni daga fitina da kaza, ka kuma addu'o'inka na kwanciya bacci, ka shafa jikinka duka. Kana gama shafa jikinka kawai sai ka samu daidai ƙofar makabarta ka kwanta. Ka nema sulhu? Za ta ma amfani addu'a? Ba abin da za ta ma. To haka shi wannan tawakkalin namu yake. Ai kawai in tura ta kai bango to sai ku riƙa naku. Wannan akwai wani gari tun ga dunya, wani ɓarawo ya ce ya rantse da Allah su suka shiga farmaki garin nan su kashe 'yan garin nan, amma sama ice ya kwan saboda bala'in da ya sha. Dan da suka je, ko da suka shiga garin, sai suka ga ɗaya yara na gudu ana shiga gida, suna ana fara fitowa manya, sai suka kowa da bakin kaya, kuma daga mai icce, bindiga, sanda, taɓarya. Ya ce har ƙaramin yaron da yana iya take kai ne, ya ce wallahi har shi ya fito da ice ne tsaye, kuma sun zagaye su, kuma suna shiga garin gaba ɗaya duk wani bullet ya bar aiki. Ya ce wallahi yana gani ana kashe su, ya dage ya hau ice ya ɓoye. Sai da sai, sai da sai. Ya ce wallahi sai da asuba sai ya safi sannan ya tsallako ya fita.
Ba su zauna lafiya ba? Ina ta wannan kaga sun riƙa biyu, sun yi addu'a sannan sun dawo sun riƙa sababinsu. Da haka ake riƙa sababi. Ba mu babu wani sababi. Sababi ma ka shigo, wala mutum 10. Yanzu mutum 10 shigo garin nan da can tsakiyar gari sai sun kora kowa har bayan gari. Kowa za a bi. Da ku da dabbobinku da matanku da babba da yaro da mai kuɗi talaka duk za a bi mu. Allah wata da ta yi wurin bala'in gudu, ko da ta fito ta ga ana gudu, maimakon ta jawo ɗa ta runguma akuya ta fita. Wallahi ba ta gano ba sai ta sauka ƙarshen gari, ta gano ashe akuya ta ɗauko. Mutuwa ba ta da daɗi wallahi. Mutuwa bala'i ce, Allah ya kare mu. Ya ce wa amwalahum, da kuɗaɗensu, illa bi haqqil Islam, face da wani haƙƙi na musulunci. Duk waɗannan ya isa. Waɗannan su kun ga wanda ya taka su, su ne wanda za a zartar ma da mutum hukunci. Amma akwai wasu waɗanda bayan su wani hukunci na biyowa ba shi a haddi. Wanda ya zina, ane mai bulala. Wanda ya sata, bisa adadin abin da addini ya shar'anta, shi ana gunce mai hannu. Wanda ya ci amana, wanda ya zalunci, duk ana zartar ma da waɗannan hukunci. In aka wayi gari mutane ba su da doka wadda ka kula da su, za su rayu kamar dabbobi ne. Amma da akwai doka, da kowa zai ji daɗin rayuwa. Yanzu a ce duk wanda aka kama da zina za a mai buloli, za a ƙara zina? Ana waye gari sai aka ce an kama wani da wanci, kuma an tabbatar da sun yi zina, aka kawo su gaban social media aka musu bulala 100. Ba ka sake ganin kowane gaye da yarinya ko kusa, sai ma an kai ta bi shi, shi gudu ita gudu. Nan ba zai tsaya ba, ya san akwai hukunci baya, za a zauna lafiya, ba hukunci. Sata ma haka. In yanzu aka kama mutum ya saci wani nisabi na kuɗi, aka tsinka hannun shi na nan, shi ake farawa daidai nan. In ya ƙara sai a dawo nan, in ya ƙara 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 a dawo nan. To da an kai wanga na ƙarshe ya ƙara, to sai a dawo a cire ƙafafun duka biyu, sai a dakatar da tafiyar shi duka, satar ta ƙare. Da yanzu duk wannan ɓarayin an mun huta da su, ba za a ƙara sata ba. Dan yanzu cikin ƙasar ga tamu aka waye safiya aka ce wani ɓarawo an cire hannun shi, kuma ko ƙara za a cire hannun shi, akwai mai sake sata? Sai ka aji kuɗin ka tsakiyar titi ka tafi ka dawo ba a sake ba. Ga Saudiya nan, wallahi ba wanda zai ɗauka, ba wanda zai ɗauka. Ga Saudiya nan. Sai ka cimma America, sai ka cimma gidan mai, sai dai ka zo da kanka za ka sauke abun nan ɗin mai ka sa mai, ka biya kuɗi ka yi gaba. Sai ka cimma mai kwai da kwai ɗin nan, ta shiga gida ta kammala, ta fito bakin garka ta kasa 150, 200, in ka zo ka aje kuɗi ka ɗauka. To yanzu suna komi sai an ɗauki. Saboda Saudiya suna da hukunci sosai. Kaga America, asalin bature America misali, su ake ganin sun fi turawa, sun fi zama turawa, amma har yanzu suna da dokokin da sun fi mu kulawa da doka. Su yanzu ba wannan bankin fa, mutum zai je ciran kuɗi. In ka ji ciran kuɗi ma da sauƙi. Kai wala akwai wani gari da na san ni dai wuraren can ne dai wuraren America, kana iya cimma mutum ya zo canji yake buƙata, irin canji masu canjin kuɗi, zai iya ɗauko dala sai ya ɗaura. In ka zo zai rubuta, in ka zo ga irin kuɗin da za ka aza mai. Saboda su suna da dokoki waɗanda ake kula da su. Mu yanzu ba doka. In dai duk ɓarawon miliyan 50, duk ɓarawon da ya kai miliyan 50 yanzu ya kai ya kawo, za ka ga ba za a rufe shi ba. In an rufe ba zai biya ba. Amma duk ɓarawon 20,000, 30,000, 10,000, gidan yari amma koma ta yi. Don haka suke yi. Ga ɓarayin biliyoyin kuɗi suna yawo ga titi, amma ɓarawon 50,000 yana nan an aje shi gidan yari. Allah dai samu dace. Wani abu sai dai mu ce Allah ya isa. Ina da za mu tsaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.